أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu dama da haɗuwa da mu da ku a cikin silsila ta wannan darasi namu mai albarka na Nida'atul Rahman li ahlil iman, wanda wannan zama shine halka ta uku daga cikin jerin gwanan halakat da za mu gabatar a cikin wannan littafi mai albarka bi iznihi ta'ala. Wannan zama, kamar yadda na ambata, shine halka ta uku wanda za mu shiga annida'u thani, kira na biyu da Allah maɗaukakin sarki ya gabatar ga bayinsa muminai domin umarta su da hana su, domin su dace da irin baiwa ta Allah maɗaukakin sarki. Wannan kira kuwa Allah maɗaukakin sarki ya yi shi a cikin Suratul Baƙara, aya ta 153. Faɗin Allah maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Allah maɗaukakin sarki ya wajahar da kira kamar yadda shine tsari na wannan littafi, ayoyin da Allah maɗaukakin sarki ya kirawo bayinsa muminai da ya ayyuhal ladhina amanu. Allah maɗaukakin sarki ke cewa: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, ista'inu bis sabri, ku nemi agajin Ubangiji ta hanyar yin haƙuri, wasala, kuma ku nemi agajin Ubangiji ta hanyar tsaida sallah. Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirin, haƙiƙa lallai tabbas Allah maɗaukakin sarki yana tare da bayinsa waɗanda suka kasance masu haƙuri. Wannan Allah maɗaukakin sarki yana son ya nuna mana mu bayinsa muminai cewar lallai bayi su kasance a koda yaushe wajen neman agaji na Ubangiji mahalicci sakamakon gabatar da ayyukan ɗa'a kamar haƙuri da kuma tsaida sallah. Domin shi bawa mumini haƙiƙa baya gushewa daga cikin tsari guda biyu. In dai bawa mumini ne, to yakan tsinci kansa a cikin tsari guda biyu. Tsari na farko shine ko dai bawa ya zama mumini, Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi da saukan masa da ni'imominsa. To sakamakon wannan, to sai ya zama na bawa mumini sai ya zama mai godiya ga Allah maɗaukakin sarki cikin waɗannan ni'imomi da Allah maɗaukakin sarki ya saukan masa. Ko kuma bawa mumini Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi da wani ibtila'i, to a sakamakon wannan idan bawa mumini ne, shi kuma sai ya zama mai haƙuri cikin wannan jarrabawar mara daɗi da Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi da shi. Abin da zai fito mana da wannan ƙarara shine hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa daga Abdurrahman bin Abi Laila daga Suhaib qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: ajaban li amril mu'min, mamaki ga al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khairun, domin shi al'amarin mumini dukkanin shi alkhairi ne, walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min, wanda babu wanda yake samun irin wannan alkhairi a cikin dukkanin halayensa sai fa mumini. In asabatu sarra shakara fa kana khairan lahu. Shi mumini idan wani abu na daɗi, na farin ciki, na baiwa, na rahama ya same shi, shakara, shi mumini sai ka same shi mai godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Fa kana khairan lahu, wannan kuma shine alkhairi gare shi. Wa in asabatuhu darra, shi mumini idan a cikin lamarinsa wani abu mara daɗi, wani ibtila'i ya same shi, A cikin dukiyarsa, a cikin rayuwarsa, a cikin lafiyarsa, a cikin neman iliminsa, wani abu na rashin daɗi ya same shi, to sabara, sai kasance mai haƙuri a cikin wannan, fakana khairan lahu, sai wannan sai zama masa mafi alkhairi. To kaga kenan ga wannan zamu fahimci cewa shi mumini yakan samu kanshi ne cikin abubuwan nan guda biyu. Ko dai Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi da abu na ni'ima cikin jin daɗi, yalwa da buɗi da lafiya da wadata da baiwa ta Allah mai tarin yawa. To idan Allah ya jarabce shi da wannan ni'imar, to sai ya zama mai godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Idan kuma Allah ya jarabce shi da akasin haka, to kuma sai ya zama mai haƙuri, ba zai zama mai raki mai kai ƙarar Allah ga bayi ba. To dukkanin waɗannan gaɓoɓin guda biyu alkhairi ne ga mumini. Ai mun fahimta. To shi yasa a nan wajen sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ista'inu, ku nemi agajin Allah maɗaukakin sarki bisabari, cikin yin haƙuri. Kaga kenan duk wanda ya kasance baya ba shi da haƙuri, baya ƙoƙarin sa kanshi cikin haƙuri, to haƙiƙa wannan yake nuni akan cewa me baya samun ladan masu haƙuri. Domin a ƙarshen ayar sai Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirin, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki yana tare da bayinsa waɗanda suka kasance masu haƙuri. Duk bawa wanda ya kasance mai haƙuri, Allah maɗaukakin sarki kan shiga cikin lamarinsa, ya agaje shi, ya taimaka masa, ya cire shi daga cikin dukkanin ibtila'at. Don haka za mu ga a cikin rayuwa ta haƙuri wanda suka fi kowa isti'anar Allah da haƙuri su ne annabawa. Mu kalli ulul azmi minar rusul, zaɓaɓɓun Allah wanda suka kasance mafiya girma a cikin annabawan Allah, wanda suka kasance su ne ulul azmi minar rusuli, yadda suka kasance ta yadda suke nuna mana sura ta haƙuri a aikace lokacin da suka kasance suna da'awa, lokacin da suka zo suna kiran bayin Allah zuwa ga imani ga Allah mahalicci. Annabi Nuhu alaihi salam, Allah madaukakin sarki da ya tashi bamu kissarsa, Allah madaukakin sarki sai yake nuna mana Annabi Nuhu alaihi salam ya yi zaman haƙuri cikin kira ga Allah madaukakin sarki shekara 1050. Shekara 1050 Annabi Nuhu alaihi salam yake kiran mutanensa zuwa ga bautar Allah. Kuma ana fito na fito da shi, ana dukan shi, ana jifan shi, ana zagin shi, ana ƙaurace masa. Amma dukkanin wannan bai sa ya yi ɗar cikin kira ga addinin Allah maɗaukakin sarki ba. Ya yi haƙuri akan dukkanin irin jarrabawar da Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi da mutanensa, bai gushe ba yana kira ga Allah maɗaukakin sarki. Hakanan idan muka duba zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, Khalilur Rahman, Allah maɗaukakin sarki ya turo shi cikin mutanensa kuma sun ƙi shi. Yana kira gare su suna jifan shi, yana kira gare su, bal ƙarshe da tafiya ta yi tafiya ma sai aka tara me, aka tara gungun itatuwa domin me, domin a halakar da shi. Aka ɗauke shi aka sa shi a majajjawa aka wulla cikin wuta. Amma Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da shi da wannan wuta da aka kunna. Allah yake cewa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul akhsarin. Sun nufaci cutarwa gare shi, amma Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi. Amma yayin da Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da shi, da ya ga wannan abin ƙarar a idansa, bai sa wannan ya ja da baya ba, sai ya ci gaba da haƙuri cikin kira ga Allah maɗaukakin sarki. To haka ake so dukkanin bayi mumine su zama masu haƙuri a cikin gwadabe na kira ga Allah mahalicci. Annabi Musa alaihi salam, Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi da Fir'auna. Bal irin jarrabawar da ya masa ma wasu annabawan ba a jarabce su da irin wannan jarrabawar ba. Sakamakon shi tun kan ya girma ya Allah ya turo shi annabi, ibtila'in da Allah ya jarabci mutanensa da Fir'auna ta yadda ake yanka 'ya'ya maza ana mai da kuma 'ya'ya mata bayi. Wannan ba ƙaramar jarrabawa ba ce. Annabi Musa alaihi salam haka Allah ya jarabce shi da Fir'auna.
Ya riƙa gudun hijira sakamakon me? Sakamakon kira ga Allah. Amma wannan bai sa ya raurawa ba, ya ci gaba da haƙuri akan kira cikin addinin Allah mahalicci. Annabi Isa alaihi salam, shi baki ɗaya ƙarshe ma ce aka ce a kamo shi a bankare shi, a mai da shi salib, a bankare shi. Amma duk wannan bai sa Annabi Isa alaihi salam ya yi ɗar ya ja da baya daga kira ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Don haka duk wannan yana mana nuni akan me? Isti'ana bis sabari, watakan neman agajin Allah ta hanyar yin haƙuri. Annan Muhammad alaihi salam, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka fitar a cikin sahihinsu daga Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa haƙiƙa mun kasance ko manzon tsira Annabi rahama wata rana ya kasance yana sujjada a wajen Ka'aba, ga sahabbansa suna kewaye da shi, amma yana cikin wannan sujjadar sai ga Uqbatu bin Abi Mu'aytin ya zo da mahaifa ta raƙuma, ya zo ya samu ma'aikin Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya ɗora masa a kansa, alhalin ma'aikin Allah ya yi sujjada. Aka rasa wanda zai ɗauke wa ma'aikin Allah wannan mahaifa saboda ana jin tsoron wannan Uquba ɗin. Sai na Fatima radiyallahu anha ita ce ta zo ta ɗauke wa manzon tsira annabin rahama wannan abin mahaifa na raƙuma da aka ɗora masa. Duk wannan ba komai yake mana nuni a kai irin cutarwa da mushrikan Makka suka kasance suna yi wa ma'aikin Allah. Sira ta ma'aikin Allah ta mana ishara akan irin cutarwa da mushrikan Makka suka kasance sun yi wa manzon tsira annabi rahama mai tarin yawa, da irin yadda ya tafi Ta'ifa, da yadda yake kira ga mushrikai amma suna yin fito na fito da shi. Amma duk wannan bai sa ma'aikin Allah ya ja da baya ba, yana yin isti'ana, yana neman agajin Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar yin haƙuri, ta hanyar yin haƙuri ga dukkanin wata musiba da za ta same shi. To don haka wannan yake mana ishara akan cewa ashe ya bayin Allah, ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was sala, ya ku bayin Allah, ya ku muminai, ku nemi agajin Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar yin haƙuri cikin dukkanin abin da kuka saka a gaba da za ku aikata. Dukkan wani rauni ko kuma wata cutarwa kada ta sa ku yi ya'asu, ku yanke tsammanin agajin Allah. A'a, ku zama masu haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki a shirye yake da ya kawo muku agaji a cikin kowane hali. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kuma wassala, kuma ku nemi agajin Allah ta wajen tsaida da sallah. Hakika ya bayan Allah, sallah dai ta kasance ita ce imaduddin, ita ce ginshiƙin addini baki ɗaya. Babu addini ga wanda ba shi da baya sallah. Dukkanin mutumin da baya sallah to hakika addinin sa ma bai tsaya ba. Shi yasa hadisi ya tabbata ga manzon tsira annabi rama cewa abin da za a fara yi wa bayi hisabi gobe kiyama shine akan sallah ne. Idan sallar mutum ta kasance ta inganta to shi kenan sai a iya kau da kai da sauran akan sauran ayyukanka. Amma idan aka duba aka ga sallarka bata inganta ba, bata da kyau, to za a ci gaba da duba dukkanin fayila na sauran ayyukanka. To kaga ashe kenan sallah ba ƙaramin al'amari bace ba. Shi sa na daga cikin irin yadda ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake mana nuni akan mahimmancin sallah, kamar yadda ya zo ingantacce daga hadisin ma'aikin Allah wanda Imamu Ahmad da Nisa'i suka fitar, cewa annabi rahama yana cewa wa ju'ilat qurratu aini fi sala, haƙiƙa an sanya daɗin idanuna a cikin sallah. Duk lokacin da ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cikin sallah, wata samun nutsuwa yake yi, saboda ya san yana munajati da ubangijinsa, yana ganawa ne da ubangijinsa. Don haka a cikin wannan yakan samu nutsuwa cikakkiya wajen ganawa da Ubangiji. Shi yasa Allah madaukakin sarki a nan yayi mana ishara cewa mu yi isti'ana da sallah, mu nemi agajin Allah ta hanyar tsai da sallah. Hakika ya bayin Allah, ya kasance ma'aikin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa yayin da abubuwa suka cuɗe masa ya shiga cikin yanayi, sai ya ce Bilal, arihna biha ya Bilal, ya Bilal, sa zukatanmu su yi sanyi da ita. Ya Bilal, lokacin kiran sallah ya aje a kirawo sallah domin mu je mu yi sallah, zukatanmu da kirazanmu za su yi taushi, za mu ji daɗi, za mu samu hutu. Ya Bilal, arihna biha ya Bilal, sa zukatanmu su yi sanyi ya Bilal, je ka kirawo sallah mu je mu yi munajati da Ubangiji.
To kaga wannan yake nuni akan yadda manzon tsira annabi rahama yake nuna mana mahimmancin sallah da yadda sallah takan kasance kusanci tsakanin bawa da ubangijinsa. Hakika ya bayin Allah, wannan kwa ba zai samu ba. Sallar da take samar da irin wannan, mutum ya ji zuciyar shi ta yi taushi, ya ji daɗi a rayuwarsa, ya ji yana munajati da ubangijinsa, ya samu itmi'inan, ya samu nutsuwa. To hakika sai sallar da ta bi martabobi guda huɗu. Wa'anne ne wa'annan martabobi guda huɗu wanda sakamakonsu ne zuciyar mumini za ta kasance zuciyar shi ta yi daɗi, kuma za ta kasance cikin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un? To hakika wa'annan maratib din su ne kamar haka. Na ɗaya shine muhafazati alaiha jama'atan, ya zama na cewa mumini yana kiyaye sallar da zai yi a cikin jama'a. Ya zama na cewa sallar ka da za ka yi, to ya zama na cewa kana yin ta a cikin jama'a, a cikin ɗakin Allah, a cikin jama'a. To wannan sallar idan ta samu wannan, sai kuma ta samu martaba ta biyu. Na biyu daga cikin martabobin da sallah take zama amsasshiya kuma wacce za ta saka zuciya ta zama mai nutsuwa, mai sauƙin yanayi, mai jin daɗi game da yin sallar da take yi, shine ihsanu salati wa itmami arkaniha wa wajibatiha. Shine mutum ya kasance ya inganta wannan sallar ta wajen cika dukkanin rukunanta da wajibanta. Sai na uku shine almubadara, shine yin gaggawa wajen zuwa ga sallah. Watakan abin da ake nufi da attabkir, duk lokacin da kaga lokacin sallah ya shiga, to ka riƙa gaggauta zuwa yin ada'in wannan wajibin. To wannan na daga cikin martabobi da suke sa sallah ta zama hasken zuciyar mumini kuma da nutsuwa ga zuciyar mumini. Sai na huɗu shine alkhushu'u, shine ƙanƙar da kai, nutsuwa da halarto da zuciya wajen shigar da ita cikin yin sallar. Kada mutum ya zama na cewa yayin da yake sallah zuciyar shi tana wani guri, yana ga kasuwarsa ko kuma wasu abubuwa da ya kasance yana aiwatarwa na rayuwar duniya. A'a, ya zama ya kaskantar da kanshi zuwa ga Allah mahalicci. To insha Allah dukkanin sallar da ta samu wa'annan martabobi guda huɗu, to insha Allah wannan sallar za ta zama mai sa hasken rai, mai nutsuwa a cikin gabbai, kuma amsashiya a wajen Allah mahalicci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya mana agaji kuma ya taimaka mana cikin isti'ana wajensa wajen aiki da haƙuri da kuma neman agajinsa da wajen ada'il wajibat, musamman sallah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa fusakanmu a cikin alkhairansa. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.